Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal ne, dan Najeriya dai, kuma daga Najeriya ne. Dan ƙasar Niger ne, ina kan kawai cikin kawai da ake kira a cikin ina ta kuma nan ne kawai ina kuma mini jihar ina. Ni ba nufe ne, wannan shi ne bidiyo na na 66. To na zo garin Lagos ne domin sanin nema kana sana'a, saboda kana zuwa garin Lagos a unguwar Baibola Lagos da masallacin sa Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallacin nan ne za ku tarar da sana'a shine sai da su so kawai shine sana'a. To yau ɗin nan shine game da wato ruwan teku alama alqur'ani. Ruwan teku alama alqur'ani. Ko gani alqur'ani, idan ka taho da wani kalma naka kace za ka ƙara mana Allah wanda Allah ya ambata a cikin alqur'ani, to alqur'ani zai tankado shi waje sa nai jeho maka da kaka. Duk wani kalma da ka taho da shi kace za ka ƙara mana Allah wanda Allah ya ambata a cikin alqur'ani, to alqur'ani zai tankado maka da wannan kalma na waje, zai jeho maka da kaka. To haka ruwan teku yake alama alqur'ani. Idan ka ɗauki abu ka jefa cikin ruwan teku, to ruwan teku zai yi waje da shi. To ka gani ko? To yadda Allah sata, wato yadda Qur'ani karewa, Allah ya ce ya kare Qur'ani kare, wato hujja kwakwara hujja. Wannan kuma zai zamanto darasi ga malaman Arabiya, munafikan malaman Arabiya wanda suka ruwaito hadisi nasu, suka zo suka kisanta hadisin Allah, suka ce wai babu raka sallah cikin Qur'ani, wato babu maimaita su uku lokacin Allah cikin Alqur'ani, sai da taimakon hadisin da za mu san duka wadanda za da kuma nan barako'i sallah ma haka. To wannan zai zamanto darasi gare su. Bayani da nake so, wato yanda za ku gane cewa Qur'ani ya cika, Allah ya kare kasa cikakke. Kun ga na farko, kaga idan muka je cikin suratul Hijr, ga yana aya na 9, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yace mun sauka da zikiri sa nan mun kare shi daga duk wani maganan banza. Shine alqur'ani. Mun sauka da alqur'ani shine zikiri, mun kare shi daga duk wani maganan banza. To yanda za ku gane cewa Allah ya kare alqur'ani karewa, kaga idan muka je cikin suratul Mudassir aya na 30 ya ce alaiha 19, a kanta akwai 19. Kun ga ayan nan, kun gan shi na ku, a kanta akwai 19. To wannan 19 shine mala'iku 19. To wani ta yaya ku za ku gane cewa a kanta akwai 19 yadda Allah ya ce? Kun ga wannan bai da wuya. Kaga idan kuka je duk sura da ke cikin Alkur'ani, idan kuka duba kan kowace sura da ke cikin Alkur'ani, za ku ga bismillahir rahmanir rahim akan kowace sura da ke cikin Alkur'ani. Daga nan idan kuka ƙirga alfofin bismillahir rahmanir rahim, za ku gan shi guda 19. To kaga kun ga fassarar akanta akwai 19. To wannan 19 da kuke gani shine mala'iku 19. To kuna ƙirga alfofin bismillahir rahmanir rahim, za ku gan shi guda 19 cif cif. Daga nan sai ku ƙirga sura da ke cikin Alkur'ani daga Fatiha zuwa Nas, za ku gan shi guda 114, guda 114. To kuna gama ƙirga shi, sa'an nan sai ku ɗauki mala'iku 19, ku ce sau nawa za a samu 19 a cikin 114? Za a same sau shida daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. To wannan ya nuna mana cewa wato sura da Allah sa ya ambata cikin Alƙur'ani sun cika, kuma Allah ya kare kansa. Haka nan kuma wannan kuma ya nuna mana cewa ayoyi da Allah sa ya ambata cikin Alƙur'ani sun cika, kuma Allah ya kare kansa. Haka nan kuma kalmomi da Allah sa ya ambata a cikin Alƙur'ani sun cika, kuma Allah ya kare kansa. Haka nan kuma alfofi da Allah sa ya ambata cikin Alƙur'ani sun cika, kuma Allah ya kare kansa. Haka nan kuma ɗigo da Allah sa ya ambata cikin Alƙur'ani sun cika, kuma Allah ya kare kansa. To kaga, to kai ba kai saka tawo da wani sura naka ba ka ƙara mana Allah wanda Allah sa ya ambata cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai ba kai saka rage ba. Idan ko ka tawo da shi, to Qur'ani zai tankado maka da waje, zai tankado shi waje, sannan toho maka da kaka. Haka nan kuma kai ba kai saka tawo da wani aya naka ba ka ƙara mana Allah wanda Allah sa ya ambata cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai baka sarki. Idan ko ka tawo da shi, to Alƙur'ani zai tankado shi, zai tankado shi waje, sannan toho maka da kaka. Haka nan kuma baka saka tawo da wani kalma naka ba ka ƙara mana Allah wanda Allah sa ya ambata cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai baka sirri ba. Idan ko ka tawo da shi, to Alƙur'ani zai tankado maka da shi waje, sannan toho maka da kaka. Haka nan kuma kai baka saka tawo da wani Alfa naka ba ka ƙara mana Allah wanda sa mata cikin Alƙur'ani, sannan kuma kai baka saka ba. Idan ko ka taho da shi, to Alƙur'ani zai tankaɗo maka da zai yo waje da shi, zai jeho maka da kayanka. Saka nan kuma kai baka saka ka taho da wani ɗigo naka ba ka ƙara mana Allah wanda sa mata cikin Alƙur'ani. Idan ko ka taho da shi, to Alƙur'ani zai tankaɗo shi waje, zai jeho maka da kayanka. Ka gani, Qur'ani ya cika kuma Allah ya kare kansa. Idan ka gada ba ka ba hanyar, idan ka ɗauki mala'iku 19, idan ka ƙirga alfo bismillah za ka shi guda 19. Sannan ka ƙirga sura da ke cikin Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas, za ka shi guda 114. To daga nan sai ka ɗauki mala'iku 19, sai ka rabu, sai ka ce to so nawa za a samu mala'iku 19 a cikin sura 114? Za a same su shida daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. To haka nan kuma daga nan kuma wannan sai ka ƙirga su ayoyi da ke cikin Alƙur'ani. Kana gama ƙirga su adadin number da ya baka, sannan sai ka ɗauki mala'iku 19 ka ce to sau nawa za a samu 19 cikin nambobin nan da ka samu na su, wato na ayoyi da ka ƙirga da ke cikin Alƙur'ani? Za ka same shi daidai, babu ƙari, babu rage. Haka nan kuma kalmomi da ke cikin Alƙur'ani ka ƙirga su gaba ki, kana gama ƙirga su, sannan sai ka adadin number da ka samu, sai ka ɗauki mala'iku 19, sai ka ce to nawa za a same shi a cikin shi. Za ka ga idan kai haka za ka same shi daidai, za ku same shi daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu. Haka nan kuma idan ka dama alfofi da ke cikin Alƙur'ani gaba ki ɗaya sai ku kira shi. Kuna gama ƙirga su adadin lambobi da ku samu, adadin number da ku samu, sai ku ɗauki mala'iku 19 ku ce to sau nawa za a samu 19 cikin wannan adadin number da ku samu? Za ku same shi daidai. Haka nan kuma ɗigo da ke cikin Alƙur'ani, duka ɗigo da an sa bata can, ku ƙirga su. Kuna gama ƙirga su, sa'annan number da kuka samu, daga nan sai ku ɗauki mala'iku 19 suka ce to 19 sau nawa za a samu 19 cikin wannan adadin number da ku samu? Za ku same shi daidai. Wani Qur'ani ya cika, Allah kare kasa. Idan kuka ga dama ku bi wannan hanya, idan kuka ƙirga alfofin bismillahir rahmanir rahim, za ku gan shi guda 19. Daga nan sai ku ƙirga sura da ke cikin Alƙur'ani, za ku gan shi guda 114. Daga nan sai ku ɗauki mala'iku 19 ku ce to sau nawa za a samu 19 cikin sura 114? Za a same sau shida daidai. To shidan nan da ya ba ku, daga nan sai ku ƙirga alfofin Alƙur'ani daga farkon shi zuwa ƙarshe, shine alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, ka'un, dalun, zalun, ra'un, zayyun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, gainun, fa'un, kafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wa'un, ha'un, lam, alif, hamza, ya. Kaga alfofin 30 kenan. Daga nan sai ku ɗauki wannan shidan nan da ya ba ku, da kuka ɗauki mala'iku 19, kuka ce to sau nawa za a samu 19 cikin sura 14? Za a same shi sau shida. To shida nan da ya ba ku, sa sai ku ɗauki wannan shida nan, sai ku ce to sau nawa za a samu shida a cikin 30? Za a same sau biyar daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu. Wannan ya nuna muku wato alfofi na Alƙur'ani sun cika kuma Allah ya kare kansa. To kai baka isa ka tawo duk inda ka bi, baka isa ka tawo wani naka baka ƙara mana Allah wanda sa mata Alƙur'ani, sannan kuma kai baka san ka rage. To daga nan bai tsaya nan ba. Idan kuka ga dama ku bi wannan hanya, idan muka zo sunayen Allah 100 ba ɗaya, ku fara daga Allahu. Duk Allahu da Allah sa mata a cikin Alƙur'ani, suna Allahu, ku ƙirga shi. Kuna gama ƙirga za ku gan shi guda 570. Daga nan sai ku ɗauko mala'iku 19 ku ce to sau nawa za a samu 19 a cikin 570? Za a same shi sau 30 daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. Wannan ya nuna muku cewa wato suna Allahu da Allah sa mata a cikin Alƙur'ani sun cika kuma Allah kare kansa. To kai baka san ƙara ba, sannan kuma kai baka san rage ba. Idan ku ka taho da wani suna Allahu naka kace za ka ƙara mana Allah wanda sa mata a cikin Alƙur'ani, to Alƙur'ani zai tankaɗo to je jo maka da kai. Daga nan sannan sai ku je suna Ar-Rahmani. Duk suna Ar-Rahman da Allah sa mata a cikin Alƙur'ani, sannan ku ƙirga shi. Kuna gama ƙirga shi, za ku gan shi wato guda 57. Daga nan sai ku ce to 19 sau nawa za a same shi a cikin 57? Za a same shi sau uku daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. Wanda ya nuna muku cewa suna Ar-Rahmani, wato kalmar na suna Ar-Rahmani wannan sa mata cikin sun cika kuma Allah ya kare kansa. Kai baka saka ƙara ba kuma sani kai baka saka rage ba. Idan ko ka to da shi, idan ka to da suna wani suna Ar-Rahman na ka zo ka ce za ka ƙara mana Allah wanda ke cikin Al-Qur'ani, to Alqur'ani zai tankaro shi waje sa ne jo maka da kai. Daga nan kuma duk da haka ne bai tsaya daga nan sai ka cika wajen Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Mu'min, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Ka ta tafiya, ku ta tafiya har zuwa suna Allah 100 ba ɗaya. Kun gane ko? Duk kowanne da kowanne ku ƙirga shi, kowanne da ƙirga shi, za ku sami shi haka ne.
Daga nan kuna gama, daga nan sai ku zo kan alifu. Duk alifun da Allah sai ya ambata a cikin Alƙur'ani sai ku ƙirga shi. Kuna gama ƙirga shi, adadin namba da ku samu, sai ku ɗauki mala'iku 19. Ku ce sau nawa za a samu 19 a cikin shi. Za a same shi daidai. Babu ƙari, babu rage, babu gyara ba. Daga nan kuna gama, sa'an nan ku je. Kai baka isa ƙara ba, sa'an nan kuma kai baka isa rage ba. Dan ko ka kawo wani alifun naka kace za ka ƙara mana wanda Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani, zai takardu su je jiho maka da kai. Daga nan sai ku je kan ba'u. Duk ba'u da Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani sai ku ƙirga shi. Kuna gama ƙirga shi, daga nan sai ku ɗauko mala'iku 19. Ce sau nawa za a samu 19 a cikin namban nan da ya baku na ba'u na ku ƙirga. Kuna gama, kuna yi haka, za ku same shi daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. Wannan nuna muku cewa wato duk ba'u da Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani sun cika kuma Allah kare kansa. Idan ka ce za ka taho da wani ba'u naka ƙara mana Allah wanda Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani zai tankaɗo su je sa ne jiho maka da kai. Daga nan kuna gama, sa'an nan sai ku je ta. Duk ta'un da Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani ku ƙirga shi, alfan ta'un duk da ke cikin Alƙur'ani ku ƙirga shi. Kuna gama ƙirga za ku gan shi, wato adadin namba da ku samu. Daga nan sai ku ɗauki mala'iku 19 ku ce to sau nawa za a samu 19 a cikin adadin namba da ku samu da ta'un. Kuna yin haka za ku same shi daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. Wannan ya nuna muku cewa wato duk ta'un nan, wato alfan ta'un da Allah sa ya ambata a cikin Alƙur'ani sun cika kuma Allah kare kansa. To kai baka ƙara ba, sa'an nan kuma kai baka sani ba. Idan ku ka taho da naka, to Alƙur'ani zai tankaɗo su sa ne jo maka da kai. Daga nan kuna gama, sa'an nan ku ji sa'u, duk wato alfan sa'u wanda Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani, sa'an nan ku ƙirga shi. Kuna gama ƙirga shi, daga nan sai ku ɗauko mala'iku 19. Sai ku ce to sau nawa za a samu 19 a cikin adadin namba na sa'u da kuka ƙirga na cikin Alƙur'ani. Za ku same shi daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. Wannan ya nuna muku cewa duk sa'un da ke cikin Alƙur'ani sun cika kuma Allah kare kansa. Kai baka isa ƙara ba, sa'an nan kai baka isa rage. Idan ko ka taho da wani sa'un naka ka ce za ka ƙara mana Allah wanda Allah sa ambata a cikin Alƙur'ani, to Alƙur'ani zai tankaɗo su sa ne jo maka da kai. Daga nan bai tsaya nan ba, daga nan sai ku zo kana gama kan wani sa'an sai ku shigo duniya ku fara ƙirga mutane. Idan mazaje za ku ware ku ware ƙirga, a in mata ne za ku ware ku ware ƙirga, in tsofaffi ne za ku ware sai ku ware ku ƙirga, idan ainihin matasa ne za ku ware sai ku ware ku ƙirga, idan ainihin yaran ne za ku ware sai ku ware, idan jarirai ne za ku ware ku ware ƙirga, in mutane daga baki ɗaya za ku haɗa su ƙirga. Kuna gama ƙirga, sa'an nan sai adadin namba da ku samu sai ku ɗauki mala'iku 19. Sai to sau nawa za a samu 19 a cikin adadin namba ɗin da ku samu. Kuna yin haka za ku same shi daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. Wannan ya nuna muku cewa wato wannan mutane da sa halitta sun cika kuma Allah kare kansa. Kai baka isa ƙara ba, sa'an nan kuma kai baka sari ka rage ba. Idan ko ka taho da wani halitta na mutum naka, ka ce za ka ƙara mana Allah wannan sa halitta, to Alƙur'ani zai tankaɗo coje sa'an nan kuma ya jawo maka da kanka. Amma abin ban dariya ne, kai baka isa ka halicci kanka ba, balantana ka halicci wani. Ka gani ko? Daga nan kuma sa'an kana gama da kawai sa'an sai ka zo kan ganye. Duk ganye da sa halitta cikin ganye. Ganye a in manya-manya ne za ku ware sai ku ƙirga, in ƙananan ne za ku ware sai ku ware ku ƙirga. Idan ainihin madaidaita ne ganye za ku ware sai ku ware ku ƙirga. Idan ainihin ganyen ma na wannan bishiyar da daban ne za ku ware irin kalan bishiyar na kuke so ku ware ku ƙirga. A in wannan kalan bishiyar ne, in bishiyar lemu ne, a in bishiyar nan ne, in wannan bishiyar ne, gashi nan kala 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 kala. Duk bishiyoyi ga su nan suna da shi kala kala. Bishiyar apple ga ganyen shi nan daban-daban. A'a, in su ne za ku ware ku ƙirga. A'a, in wanda suka wato bushasshun ne za ku ware ku ƙirga. In mai ruwan kwan ne za ku ware sai ku ware ƙirga. Wanda suka ware kwai, idan kuma kore ne za ku ware. Idan ganyen ma gabaki ɗaya ku haɗa su ƙirga. Kuna gama ƙirga sa'an sai ku ɗauko mala'iku 19. Sai ku ce to sau nawa za a samu 19 a cikin adadin namba da ku samu na wannan ganyen da kuka ƙirga da ke duniya. Kuna yin haka za ku same shi daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. Wannan ya nuna muku cewa duk ganye da ke cikin duniya da sun cika kuma Allah kare kansa. Kai baka isa ƙara ba, sa'an kai baka isa rage ba. Idan kuka taho da wani halitta naka na ganye kace za ka ƙara mana Allah wanda na sa ya ambata, wanda Allah sa halitta, to Alƙur'ani zai tankaɗo cuce sa ne jo maka da kaka. To kai baka isa ka halitta kanka ba, balantana ka ci kai. Daga nan kuma sa idan ku gama daga wanda sa sai ku je kan ciyawa. Duk ciyawa da ke duniyar wanda kuka za ku yi warewa ku ƙirga. A in wannan dogayen ciyayi ne za ku, ciyawa ne za ku yi ware ku ware ku ƙirga. In gajejeru ne ciyawa ne za ku ware sai ku ware. In madaidaitan ne ciyawa wanda Allah sa halitta za ku ware sai ku ware ƙirga. A in ciyawa ne masu faɗi ne, masu sisirare ne, duka wanda za ku yi warewa sai ku ware ƙirga. Ngani ko? Idan irin kalan ciyawa nan kuke so, ko irin wannan kalan ne, duka dai ga su nan kala daban-daban. Masu sirayen ganye, masu ganye mai faɗi, gashi da ciyawa ga yadda daban-daban. In gabaki ɗaya ciyawa da ke duniya na gabaki ɗaya za ku ware sai ku ware. Kuna gama ƙirga sa sai ku ɗauko mala'iku 19 sai ku raba su da shi. Kuna raba su da shi, wato kuna sai ku ɗauko mala'iku 19 sai ku ce adadin number na da ku samu na Wannan ciyawa nan sai to so nawa za a samu 19 a cikin wannan adadin nan da ku samu na ciyawa da kuka kira na duniya gaba ɗaya? Kuna ya ka za ku same shi daidai, babu ƙari, babu rage, babu gyara, babu rage. To wannan ya nuna muku cewa ciyawa da ke duniyar nan wanda sa ta sun cika kuma Allah kare ka. Kai baka saka naka ciyawa naka ba, halitta naka ka ƙara mana Allah wanda sa ta sa kuma kai baka sarke ba. Idan ko ka tone shi to alƙur'ani zai takaro su bisa ni jo maka da kai. To kaga idan muka cika tafiya ku je kan taurari, kwayan dawa, kwayan masara, kwayan dawa da sauransu ta ƙirgawa. Ilimin da ke ba haka nan bai da ƙarshe. Wannan kenan. Ta game da waɗanda suke ruwaito, suka je suka malaman Arabiya wanda suka ruwaito hadisi na suka zo suka kisanta shi da hadisin Allah shine Alƙur'ani. Sannan suka ce a cikin hadisansu babu maimaita, wato a cikin hadisin Allah shine Alƙur'ani babu maimaita so ku lokacin Allah, sai da taimakon hadisin su ne za mu san duka waɗannan. Sa'annan kuma suka ce wai raka'ar sallah ba nambobin raka'ar sallah a cikin Alƙur'ani, sai da taimakon hadisin su ne za mu san duka waɗannan. To bari in gaya muku wannan gargaɗi daga musulman duniya. Duk wani wanda ya imani da abin da malaman Arabiya suka ce wai babu maimaitawa su uku lokacin alula, sai da taimakon hadisin su ne za mu san duka wannan, babu shi a cikin Alƙur'ani, sai da taimakon hadisin su ne za mu san. To ka san makanka cewa kun yi imani da cewa Alƙur'ani hadisin Allah shine Alƙur'ani wanda Allah sai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi bai cika ba. Duk wani wanda ya imani abin da game da abin da malamai a suka ce wai babu maimaita su uku lokacin Allah a cikin Alƙur'ani, a cikin hadisin Allah shine Alƙur'ani, sai da taimakon hadisin su ne wanda rawa suka rawaito suka ba annabi ƙarya, za mu san duka wannan. To duk wanda ya imani da wannan, to ya san kai cewa ya imani cewa hadisin Allah shine Alƙur'ani wanda Allah sai ko ya halicci Annabi Musa ya aiko shi da shi bai cika ba. Bayan haka nan kuma ai gashi nan ni na nuna muku kwakwaran hujja, Qur'ani ya cika kuma Allah kare kasa. Haka nan kuma duk wani wanda ya imani da cewa nan baraka sallah babu shi a cikin Alƙur'ani, kamar yadda malamai har suka ce, malaman Arabiya suka ce babu nambobin raka sallah a cikin Alƙur'ani, sai da taimako hadisin su ne za mu sani wannan. Duk wani wanda ya imani da wannan, to ya sama kai cewa ya imani cewa hadisin Allah shi ne Alƙur'ani bai cika ba. To amma gashi na ba ku kwara hujja kamar cikin Qur'ani wanda ke. To kun gani nan wannan maimaita so ku lokacin idan muka je inda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku bayan haka. Kaga na farko idan muka faro daga cikin suratul Zumar aya na 18 sai ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab. Yace waɗanda suka saurari kalma sa'an suka bi barayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To ka gani barayi mafi kyau kwakwara hujja da zaka ga cewa Allah subhanahu wataala ya raba Alqur'ani kashi kashi kenan. Daga nan kuma sai Allah sai ya ce kuma a cikin suratul Zumar din, kun ga ayan nan, aya na 18. To sa'an nan idan muka je aya na 55 sai Allah kuma ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabl an ya'tiyakum al'azab baghtatan wa antum la tash'urun. Yace ku barayi mafi kyau daga abin da aka sauko muku daga Allah kafin azaba ya zo muku lokacin da ba ku sani ba. Ka gani barayi mafi kyau kwakwara hujja da zaka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alqur'ani kashi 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 kenan. Daga nan kuma idan muka je cikin suratul Isra'il aya na 106 da kuma na 110, aya na 106 ga ayan nan. Kun ga ayan nan, ga ayan nan. Yace wa qur'anan farraqna litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala al-muksin wa nazzalnahu tanzila. Yace Qur'ani ne mun raba shi kashi kashi domin saboda karanta mutane. Yace wa nazzalnahu tanzila, kuma mun saukar da shi saukarwa. Kaga Allah ya ce mun raba Qur'ani kashi kashi. To yanzu da bari mu gani kashi nawa ne Qur'ani ya rabu, kashi nawa ne Allah sanar raba Qur'ani. Daga nan aya na 110 ga ayan ya ce qul ud'ullaha wa Rahman ayyama tad'u lahu al-asma'ul lahi al-husna wala taj'al bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Yace ku kira Allah ko kira Rahman, ka kira Allah ko kira Rahman, ko suna ka kira shi daidai ne, shine mai suna masa. Sai doka na farko Allah ya ce wala taj'al salatika, kada ka bayyana salaka, ma'ana kada ku bayyana salaka. Kaga wannan shine barai da cakwani. Doka da bice wala tukhafit, kada ka bayyana salaka, ma'ana kada ku bayyana salaka. Kaga wannan shine barai da cakwani. Doka na ku sai ce to wabtaghi bayna zalika sabila, kuma hanya ta kankana kana. Kaga wannan shine barai da cakwani. To kaga ko Qur'ani ya rabu kashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi. To kun gani ko? To wannan rabuwar Qur'ani kashi uku, ilimi da ke baya haka na bai da ƙarshe. Kaga saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku, sai za ku gani idan kuka kalla wannan ganye ga yanan ɓarayi uku yake da shi. Kun ga shi nan? Kun gani ɓarayin dama na ganye, Da ɓarayin hagu na ganye, da layi da ke tsakiya. Kun gani rabuwa Qur'ani kashi uku. Haka ne idan kalla gashi ku, ɓarayin dama da ɓarayin hagu da layi da ke tsakiya nan, kun gani rabuwan Qur'ani kashi uku kenan. Haka nan kuma idan muka zo jikinmu, kun ga jikinmu, ɓarayin dama na jikin mutum wanda Allah sa ta, wannan shine ɓarayi da Qur'ani. Ɓarayin hagu na jikin mutum wanda Allah sa ta, wannan shine ɓarayi da Qur'ani. Layi da ke tsakiyar jikin mutum ga nan. Gani, wannan shine ɓarayi da Qur'ani. To kaga ko saboda Allah sa ya raba Qur'ani kashi uku, zaka ga kowane jikin mutum za ku ga shi a raba kashi uku. Daga nan bai tsaya nan ba. Daga nan idan kuka kalla sama, za ku ga sama na da yanayi uku, da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin da sama ke blue blue blue. Kun gani kwakwaran hujja game da rabuwan Qur'ani kashi uku. To, daga nan idan muka zo kan alula, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku, sai za ga da zarar ka zo Allah muke maimaita, muke wanke hannaye mu sau uku lokacin muke maimaitawa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku, sai za ga da zamu zo Allah muke kurkura baki sau uku lokacin alula. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku, sai za ga da zamu zo Allah muke shakan hanci sau uku lokacin Allah. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku, sai za ga da zamu zo alula muke wanke fuska mu sau uku lokacin Allah. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku, sai za ga da zamu zo Allah muke wanke hannaye mu zuwa gwiwar hannu sau uku lokacin Allah. To sauran cikon alwala idan muka zo cikin Suratul Ma'ida aya na 6 ya ce, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Yace ya ku wanda ku imani, idan ku zo za ku yi sallah, wato ku wanke fuskan ku, sannan ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu, sannan kuma ku yi shafan kai, sannan ku wanke kafafunku zuwa idan sawu. Ga ayar. To kaga Allah ce ya ku wanda ku imani, idan za ku yi alwala, idan ku za ku yi sallah, ku wanke fuskan ku. Kaga fuska akwai baki, kuma muna wankewa sau uku, muna maimaita sau uku. Wannan wana wurin rabon Qur'ani kashi. Haka nan kuma a fuska akwai hanci, muna shakan hanci sau uku lokacin Allah. Kaga wannan sau uku da muke maimaita yana wurin rabuwan Qur'ani kashi, inda Allah sa ya raba Qur'ani kashi. Haka nan kuma a fuska kuma muke wanke fuska sau uku lokacin Allah. Kaga wannan maimaita sau uku da muke yi yana wurin rabuwan Qur'ani kashi, inda Allah sa ya raba Qur'ani kashi. Haka nan kuma maimaita, haka nan Allah ya ce mu wanke hannayen zuwa gwiwa hannu. To kaga hannu akwai tafi hannu, muna wankewa, muna maimaita sau uku. To wannan yana wurin rabuwar Qur'ani kashi. Haka nan kuma a hannu akwai gwiwa hannu, muke wankewa sau uku, muke maimaita sau uku. To maimaita sau uku ne yana wurin rabuwar Qur'ani kashi, inda Allah sa ya raba Qur'ani kashi. Daga nan sai Allah sai ya ce, aya ce, famsahu bi ru'usikum, ku yi shafan kai. To kaga kamar yadda ka shafa kanka, haka nan zaka shafa kunne. Zaka fara shafa kai tukuna, sannan zaka shafa kunne. To da kai da kunne duk kai. Kaga ko? To wannan yana wurin jera kalma Alqur'ani. Ku ba daki daki, ku jera kalma Alqur'ani, ku jera shi kamar yadda Allah jera kayansa. Wanda Allah sa ya fara ambata ku yi shi kafin nabi, za ku ga duk umarnin Allah yana bin juna kamar yadda Allah sa jera kayansa. Kun ga da kike nan. Daga nan sai ce to wa arjulakum ilal ka. To kaga Allah ce wato ku yi shafan kai. To kaga ko kamar da ka shafa kanka, haka za ka shafa kunne. Za ka fara shafa kai, sannan za ka shafa kunne. To da kai da kunne duk kai. Daga nan sai ce to wa arjulakum ilal ka'bayn. Sannan ku wanke kafafuwanku zuwa idan sawu. Kaga cikakken alwala ga yana cikin Alqur'ani. To duk wani wanda ya yi imani da abin da malaman Arabiya suka ce babu maimaita sau uku lokacin alwala a cikin Alqur'ani sai da taimako hadisi, zai za mu sanar wannan duka wannan, to musamman kan cewa kun imani cewa hadisin Allah shine Alqur'ani bai cika ba. Duk wani wanda ya imani da wannan. To kar ko, to amma ga Alqur'ani ya cika, har na ba ku kwaran hujja. Wannan ma cikuwan alwalan nan, wato shi da yake ba ku kwaran hujja cewa ku san cewa hadisin Allah shine Alqur'ani ya cika. Wanda Allah sama ya bayana cikin suratul Ma'ida aya na 3 ƙarshe ya ce, "Al-yawma atmamtu lakum dinakum wa atmamtu ni'mati alaykum wa raditu lakum al-islam dinan." Yau na cika muku addinin ku, kuma na cika ni'ima na akan ku, kuma na zaɓa muku addinin musulunci. Ka gani? Ko fara hujja kenan. Bayan can haka nan, to alwala da ya cika cikakke da ke cikin Alqur'ani, wannan ya nuna muku addini ya cika, Qur'ani ya cika, Allah ya cika Alqur'ani. Gashin na ba ku kwara hujja. To saboda haka wannan ƙarya da malaman Arabiya suka ce wai babu maimaita sau uku lokacin alwala a cikin Alqur'ani sai da taimako hadisi zai za su sanar wannan. Kun gani, Qur'ani ya tankaɗo hadisin Allah shine Alqur'ani, ya tankaɗo wanda wannan ƙarya da suka yi waje, ya jefa masa da kayan. Ga alwala ne cikakke cikin Qur'ani. Wannan ke. To sa'an nan kuma bai ta haka idan muka zo lambar raka'a sallah, suka ce wai ba lambar raka'a sallah cikin Alqur'ani, malaman Arabiya kenan. Suka ce babu lambar raka'a sallah cikin Alqur'ani sai da taimako hadisin su ne za mu san duka wannan. To duk wani wanda ya imani da wannan, sama kan cewa imani cewa hadisin Allah shine Alqur'ani bai cika ba. Amma gashi nan ba ku kwar hujja inda za ku gane hujjoji da dama.
Qur'ani ya cika cikakke ne. To wannan raba nambar raka sallah da kuke gani yana wurin fassara na biyu na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nas. Shi ne nambobi da muke kirkire shi. Ka gani, Qur'ani yana da fassara hawa hawa har guda bakwai. To fassara na farko na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nas shine yaren Larabci da Allah ya sauka da Alqur'ani. Kuma za ka yi fassara Alqur'ani daga yaren Larabci zuwa duk wani yare da ke duniya. Wannan shine fassara na farko na Alqur'ani. To fassara na biyu na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nas shine nambobi da muke kirkire su. Kaga abin tambaya ne gare ka. Ina ka samu wannan nambobi? Ina muka samu nambobi da muke kirkire su? Kaga wannan shine fassara na biyu na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nas. To idan ka ƙirga wato alfan aya da ke cikin Alqur'ani, namban da ya tsaya, namban da ya kai, nan ne mafarin namban nan, nan ne inda namban ya tsaya. Wato namban nan ne mafarin namban, nan ne inda namban da ya fara. Namban na shi ne adadin namban mala'iku wanda saje masu tsara duk abin da Allah ya faɗi a wani ayat. Nan ne mafarin namban, nan ne inda namban fara. Namban nan shi ne muke amfani shi muke kirge, mu ƙirga duk wani abu da sa hatta da duk wani abu da muke kera. To kwakwaran hujja game da ka. Kaga idan muka zo bismillahir rahmanir rahim, kuna ƙirga alfofin bismillahir rahmanir rahim, za ku ga shi guda 19. To wannan shine nan ne mafarin 19. Nan ne inda 19, namba 19 ya fara. To namba 19 ɗin nan kuma shine namban adadin mala'iku wanda sa je masu tsaron duk abin da Allah ya faɗa cikin bismillahir rahmanir rahim. To kwakwaran hujja game da haka, idan kuka ce bismillahir rahmani, ka gani, ka ce da sunan Allah mai rahama, kaga Allah ar-rahman ne a nan duniya. Da Allah ce rahman, wato Allah ar-rahman ne a nan duniya. Gani ko ar-rahman ne a nan duniya. Ta sannan kuma bismillahir rahmanir rahim, rahim, rahim. Allah ar-rahim ne ranar kiyama. To a ranar kiyama akwai jahannama, akwai aljanna, duk suna cikin kiyama. Kaga rahim kenan. To kaga ne, to da nan duniya da kiyama wanda akwai jahannama akwai aljanna, ga baki ɗaya suna cikin bismillahir rahmanir rahim. To idan ka ƙirga alfofin bismillahir rahmanir rahim, za ka shi guda 19. Kaga wannan shine adadin namba mala'iku na sa aje masu tsaron duk abin da sa faɗi a cikin bismillahir rahmanir rahim. To nan ne mafaran namban, nan ne namba 19 ya fara. Namba 19 shine kuma muke amfani shi muke ƙirga duk wani abu da sa halitta 19, 19, 19, da kuma duk wani abu da muke kera 19, 19. Kun ga yadda yake kenan. Kun ga ko? To haka nan ma kalma na Alqur'ani, idan kuka ƙirga namban kalma da ke cikin Alqur'ani, namban da ya tsaya, namban da ya kai, nan ne mafarin namban nan, nan ne inda namban ya fara. Namban nan kuma shi ne adadin namban mala'iku wannan saje masu tsaron duk abin da sa faɗa cikin wani kalma. Nan ne mafarin namban, nan ne inda namban ya fara. Namban nan kuma shi ne namban da muke amfani shi muke kirge, mu ƙirga duk wani abu da sa hatta da duk wani abu da muke kera. Kun ga da kenan. To sa'an nan idan muka zo fassara da biyu na Alqur'ani daga Fatiha zuwa na shine nambobin da muke ƙirga su. To sa'an nan fassara na uku na Alqur'ani daga Fatiha zuwa na shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sa'an nan idan ka karanta kwakwaran hujja game da haka, idan ka karanta sura da ke cikin Alqur'ani, sa'an nan ka fassara shi duk abin da an sa faɗa cikin surar nan. Idan ka karanta aya da ke cikin Alqur'ani, idan kuka karanta aya da ke cikin Alqur'ani, fassara na uku na Alqur'ani daga Fatiha zuwa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma kuka karanta aya da ke cikin Alqur'ani, to kuna idan kuka karanta sa'an nan kuka fassara duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin aya nan, waye ne ya halicce su? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fassara na uku na Alqur'ani daga Fatiha zuwa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. To kun gane kike? To nan wurin shi ne fassara na biyu na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, shi ne nake so na yi bayani, shi ne nambobi da muke kira da su. To kun ga nambar raka sallah yana fassara na biyu na Alqur'ani daga Fatiha zuwa Nasi. To kaga yanzu ne idan muka je wannan kuma shi ne Allah ya ambace su a cikin suratul Nisa'i. Allah ma ya faɗi a cikin suratul An'am aya na 38, ce ma min dabbatin fil ardi wala ta'ir yatiru fi janahihi illa umaman amsalukum ma faratna fil kitabi min shay'in summa ila rabbikum yuhsharun. Yace duk wani abu mai rai mai tafiya ko tsuntsu mai fuka-fukai guda biyu mai tashi a sama, ba komai ba ne illa face al'umma ne kamar ku, ban bar komai ba a wajen Alƙur'ani, kuma a wurin Allah ne za ta tara. Allah ya ce komai da komai na cikin Alƙur'ani, ba abin da ya bari. To kaga, to wannan nambar raka sallah yana idan muka je cikin suratul Nisa'i aya na 3, Allah ya ambaci nambar raka sallah, wanda a cikin suratul Nisa'i aya na 3 ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Kaga ko ya ce idan kaga ba za ka yi adalci tsakanin marainiya ba, to ka aure mata biyu ko uku. Idan ka ba za ka yi adalci tsakanin su ba, to ka aure guda ɗaya ko baiwa wanda hannunka ya mallaka. Zalika adna alla ta'ulu, wannan shine zai kare ka daga rashin adalci. Kaga magana.
Allah ya yi nan. Ka gani ko? To wannan fassara da kuka gani na yi na ayar nan shine fassara na farko na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas. Shine yaren Larabci da rasa saukar Alƙur'ani, sannan za ka yi fassara Alƙur'ani daga yaren Larabci zuwa duk wani yare da ke duniya. Shine fassara na farko na Alƙur'ani. To fassara na biyu na Alƙur'ani shine lambobi da muke kirkira su. Sannan to hankalinka inda za shi, hankalinka ba zai ji abin da Allah ya faɗa a ayar nan. Inda hankalinka za shi ne lambobin nan da Allah ya faɗa, ya ce biyu ko uku ko huɗu. Daga nan sai da ƙarshe ce wa in khiftum alla, ya ce wai idan ka ga ba za ka yi adalci tsakanin su ba, to ka aure guda ɗaya. To ɗayan nan inda hankalinka za shi. To ka gani nan ne hankalinka za shi. To ka ga idan ka duba sallar subahi raka'a biyu ne. To kaga biyu Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Sa'annan sallar magariba raka'a uku ne. Kun ga uku nan Allah ya ambace shi a cikin suratul Nisa'i aya 3. Ya ambace shi ce ko huɗu. To hudun nan kaga shi ne sallar zuhuri raka'a huɗu ne, sallar asr raka'a huɗu ne, sallar isha raka'a huɗu ne. Ga nan. Sa'annan kuma kun gani ko? Sa'annan kuma idan muka zo kan shafa'i raka'a biyu ne. To kaga biyu da Allah ce ya ambaci biyu. Sa'annan kuma idan muka zo sallar wutri raka'a ɗaya. To ɗaya ya ce wai fawahidatan, idan kaga cewa ba za ka yi adalci ka ba, to ka aure guda ɗaya da Allah ce. To kaga ɗayan nan, kaga ɗaya kenan. To kaga dai ɗayan nan hankalin ku ba zai ji abin da Allah ya faɗa a yana, amma inda hankalin ku za ku shine namba na ɗaya da Allah ya faɗa. Kaga wanda shine nambar raka'a sallah witri. To kaga idan muka zo nafila raka'a biyu ne. To ga nan biyu. Kun gani ko? To wannan kenan. To kun gani gashi nan. Ga lambobin nan. Haka ne idan muka je cikin suratul Fatir, aya 1 ce, alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilul malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha'u inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yace godiya tabbata ga Allah wanda ya mai da mala'iku manzanni da fukafukai biyu ko huɗu. Yace yazidu fil khalqi ma yasha'u, Allah na ƙare halitta sabu da su. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah shine mai duka. Ka gani ke? To nan wurin shine abin fassara da kuka gani na aya nan shine fassara na farko na Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nas. Shine kuma yaren Larabci da rasa sauka da Alƙur'ani. Za ka yi fassara Alƙur'ani daga yaren Larabci zuwa duk wani yare da ke duniya. Wanda shine fassara na farko na Alƙur'ani. To fassara na biyu na Alƙur'ani shine nambobi da muke kirkira su daga Fatiha zuwa Nas. To ka gani idan inda hankalin ku za ku nambar da rasa bata ya ce biyu ko uku ko huɗu. Daga nan sai ya ce to, sai ce yazidu fil khalqi ma sha, yana ƙare halitta sabu da su. Ma'ana mala'iku da sa mai da manzanni da fukafukai biyu ko uku ko huɗu, to akwai mala'iku da sa halitta da fifike guda ɗaya. Dan saboda ya ce a ƙarshe ya ce yazidu fil khalqi ma sha, yana ƙare a halitta sabu da su. Kaga ɗayan da Allah ya bace. To kaga da muka zo sallar subhi raka'a da wake biyu. Idan ka je cikin suratul Fatir aya na 1 ga biyu da Allah mata. Sallar magariba raka'a uku ne. Idan ka je cikin suratul Fatir aya na 1 Allah ya mace uku, yana mata bisa ya mace uku. Idan ka zo sa'annan kuma ya ce ko huɗu, to hudun nan kaga sallar zuhuri raka'a huɗu ne, sallar asr raka'a huɗu ne, sallar isha raka'a huɗu. Gane ko? Kun gane nan bobi raka'a sallar ga nan. Sa'annan kuma idan muka zo shafa'i raka'a biyu. To idan ka je cikin suratul Fatiha aya na 1 Allah ya mace. Sa'annan wutri raka'a ɗaya. Idan ka je ƙarshe Allah ya mace ɗaya. Nafila raka'a biyu ga biyu nan duka gashi nan. To kun gani nan bar kawai sallah ga cikin Alƙur'ani. To duk wani wanda ya yi imani da abin da malama sa'annan idan kuka ci gaba da neman nan baraka sallah nan yana cikin Alƙur'ani wurare da dama. To duk wani wanda ya yi imani da abin da malama Arabiya suka ce wai babu nan baraka sallah cikin Alƙur'ani, sai da taimako hadisin su ne za mu sanar da tabbata muku cewa kun imani cewa hadisin Allah shine Alƙur'ani mai cika. To amma gashi nan na nuna muku kwakwara hujja da ga cewa hadisin Allah Alƙur'ani ya cika. Kuma Allah kare kayansa. Wannan ke. To saboda haka wannan ƙarya da suka yi suka ce wai babu lambobin raka'a sallah cikin Alƙur'ani, hadisin Allah shine Alƙur'ani, sai da taimako hadisin su ne za mu san duka wannan. To Qur'ani ya tankaro su waje ya jefa masa da kayansu. To kun gani Qur'ani na yau da kalma waje. Duk kalman da ba nashi ba Alƙur'ani na yau waje da shi. Gani ki. To yanzu nan ruwan teku alama Alƙur'ani. Idan ka ɗauki abu ka jefa cikin ruwan teku, ruwan teku zai jiwo maka da kayanka. Kuma za ku gan shi tsarkakakke tsaftatacce. Kowane lokaci za ka gan shi baya son datti. Yana nan tsarkake tsaftace. To kun gani ko? To ruwan teku ɗin da kuke gani, kun gani alaman Alƙur'ani ne. Idan ka sa abu a cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani zai yi waje da shi. Zai jawo maka da kaka. Sa'an kuma ruwan teku ka sa wani abu a cikin ruwan teku zai tankaro shi waje, sa'an jawo maka da kaka. To saboda haka ku riƙa kuna shan ruwan teku.
Idan kuna shan ruwan teku, idan Allah ya so, Allah zai canza halittar. Dan saboda alama Alƙur'ani kararre ne da sa kare Alƙur'ani. Idan kuna shan ruwan teku, idan Allah ya so, Allah zai canza halittar. Idan ku Allah ya canza halittar ku, kaga babbar rabo ke. Dan saboda kalami da ya kamata ya fita bakinka wanda kake so ka faɗi, idan Allah ya ga cewa ba shi ba ne alheri gare ka, Allah zai musanya shi. Zaka ga kawai ba za ka san lokacin da kake faɗin wani magana ba. Kaga Allah ya musanya wannan abu da kake so ka faɗi da mafi alheri. Ka gani ko? Babbar rabo ke. Sa'annan kuma idan kuna shan ruwan teku har kuna da'a, kuna ɗan tarbiyya zuwa ga Allah, to Qur'ani nan da kuke gani, fallan Qur'ani za ku yi ta ganin shi ne yadda ka san TV. Kun ga kallon TV ba wahala ne kawai, wahala da kanku ke. Kamar talabijin za ku yi ta ganin shi, abubuwa na mamaki za ku yi. Idan kuna shan ruwan teku kawai, kuma shan shi kawai shine wato sauƙi na shan ruwan teku shine ku haɗa shi da kankana, shine sauƙin sha. Kuna shan ruwan teku kawai, to idan Allah so, Allah zai canza halittar ku. Idan Allah ya canza halittar ku, to akwai lokacin da za ku riƙa kuna jin muryar, wato za ka kana jin muryar ka na karatun Qur'ani a cikin kwakwalwanka. Za ku riƙa kuna jin muryar, wato muryarka yana karatun Qur'ani a cikin kwakwalwanka. To abin da muryarka ke karantawa ɗin nan, wasu ayoyin sako ne daga Allah subhanahu wa zuwa duniya gaba ɗaya, wasu ayoyin gargaɗi ne daga Allah subhanahu zuwa duniya gaba ɗaya, wasu ayoyin bishara ne daga Allah subhanahu zuwa ga waɗanda suka imani, suke bin umarnin Allah yadda Allah ke so, da suke cikin duniya gaba ɗaya. Kun ga yadda ke. To wannan kuma shi ne abin da ke faruwa da ni mashayi ruwan teku, kuma Allah ya canza halitta. Abin da ke faruwa da shi ne nake maku bayani. Saboda haka ku riƙa kuna shan ruwan teku, idan Allah so, Allah zai canza halitta. Bayan ta haka nan kuma ruwan teku ma kuna sha, in kuka zo kusa da shi ba akwai lokacin da za ku ga duk a kan ruwan teku, za ku ga duk ga nan rayuwa na duniya gaba ki da Allah sai ma ya nuna muku shi. Akwai alama, akwai abubuwa na mamaki da za ku gani a rayuwa, za ku ta gani na mamaki in kuna shan ruwan teku. Sauƙin shi da kankara. To ka gani ko? To idan kuna shan ruwan teku, akwai lokacin za ku ji kwakwalwanka na karatun Qur'ani cikin, wato kwakwalwanka yana karatun Qur'ani a cikin, wato cikin kanka. Duk abin da yake karantawa sako daga Allah subhanahu zuwa duniya gaba. Ka gani ko? Ko kuma abin da ke faruwa da nake. Saboda haka ni abin da nake so na gaya muku nan, me yiwuwa ni manzo ne daga Allah subhanahu zuwa duniya gaba ɗaya, zuwa gare ku. Me yiwuwa ni manzo ne daga Allah subhanahu zuwa duniya gaba ɗaya. Ka gani ko? To dan saboda Allah ya faɗi a cikin Suratul Furqan aya na 51 ce, walau shi'na laba'asna min kulli qaryatin nazira. Idan da mun so, da mun aika, za mu aika manzo zuwa kowane gari. Ga ayat Allah ce, walau shi'na laba'asna min kulli qaryatin nazira. Idan da mun so, za mu aika manzo zuwa kowane gari. Ka gani ko? Za mu aika manzo mai gargaɗi zuwa kowane gari. To ka gani ke, ma'ana zuwa kowane ƙasa. To kun gani ko? Ta Allah, ma'ana idan Allah ya so, Allah zai ta aiko da manzanni, manzanni zai ta aiko da shi idan Allah ya so. Ya ce walau shi'ina, idan da mun so, la ba'asna min kulli qaryatin nazira. Ma'ana idan da Allah ya so, Allah zai ci gaba da aiko da manzanni. Kaga nake. To kuma Allah, inna Allah yaf'alu ma yasha. Allah yana yin duk abin da ya so. Inna Allah yaf'alu ma yasha. Allah na yin duk abin da ya so. Saboda haka wannan zai iya wa ni din da kuke gani manzo ne daga Allah zuwa gare ku. Bai ci haka ba kwa gani Annabi Suleiman Ya gina sojoji a musulunci. Allah ya bai sarautar duniya gabaki ɗaya. Duniya gabaki ɗaya suna bauta ma Allah, suna bin umar Allah yanda Allah ke so, daidai da yake so. Wanda idan ka je cikin suratul Namli aya na 17 ya ce wa hushira Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayr fa hum yuzawun. Yace sun taru a gaban Annabi Sulaiman, sojojin su aljanu da mutane da tsuntsaye suna tafiya tafiyar yaƙi a gaba. Kun gani ko? Ga ayan nan. Kun gan shi, suratul Namli. Ga aya na 17. Sun taru wace Annabi Sulaiman, sun taru gaba Annabi Sulaiman, sojojin su aljanu da mutane da tsuntsaye suna tafiya tafiya yaƙi a gaba. Ga nan. Daga nan to wannan baiwa da na saba Annabi Sulaiman shine ya bani. Ni ma yau din na gina sojoji a musulunci, wanda idan ka je kasa ɗina na 4 da na 6 da na 64 da na 65 da na 130 da na 200 da na 192 da na 208, za ku tarar da cikakken bayani game da gina sojoji a musulunci. Bacin haka nan kuma wannan magana gina sojoji a musulunci, Allah ya magana shi a cikin suratul Ali Imran aya na 200, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yace ya ku ɗauka imani, ku yi haƙuri fiye da maƙiyanku, kuma ku kara inda kuke daga maƙiyanku, daga inda maƙiyi zai kawo muku hari, karewa ga baki ɗaya. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah, wataƙila ko za ku yi nasara. Ga aya. To ka gani ko? To kaga Allah ya magana gina sojoji a musulunci. Wannan kuma shi ne baiwa da Allah ya ba Annabi Sulaiman, ya gina sojoji a musulunci, Allah ya ba sarautar duniya. Ni ma gashi na Allah ya ba ni wannan baiwa, na gina sojoji a musulunci. Wani bayan haka nan kuma game da ni, kada ku yi mamaki. Allah, kada ku yi mamaki. Wato akwai mutum da ya taho min, limami da ya taho min cikin mafarki, yana karanta, akwai abin da ya faru cikin mafarkin nan, to suke ganin sun yi nasara. Sai da ya gani kawai sai fara karanta suratul Kahfi aya na 109. Ya fara karanta aya, ya ce, "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbih lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimatu rabbih." Yana kaiwa wurin sai Allah sai bani iko, sai na sha gaban shi, sai na gaya mai cewa walau ji'na bi mislihi madada. Na cika mai aya. Yana gani na mafarki, limami ne kira da mafarki, yana akwai abu da ya faru, suke ganin kamar sai nasara. Kawai sai fara, yana gani na kawai sai fara karanta suratul Kahfi aya na 109, ya ce, "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbih lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimatu rabbih." Yana kaiwa wurin sai Allah sai bani iko, sai na sha gaban shi, sai na cika mai ayan, na gaya mashi cewa walau ji'na bi mislihi madada. Fassara shi, idan aka mai da ruwan teku na duniya da aka mai da shi tawada, da ya gani kenan. Fassara shi kenan, yadda idan aka mai da ruwan teku na duniya da tawada domin saboda a cika rubuta kalmar Allah, to ruwan tekun duniya da zai kare, kalmar Allah bai cika ba. Yana kaiwa wurin sai Allah sai ba da iko, sai na sha gaban shi, sai na ce to idan ka taho da wani ruwan teku na duniya irin wannan, ka mai da shi tawada domin saboda ka ci gaba da kalmar Allah, to ruwan teku na duniya da zai kare, kalmar Allah bai cika ba. Ka ci gaba da yin haka babu adadi. Gashi. Saboda haka ni ɗin nan mai yiwuwa ni manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare ku. Saboda kada ku yi mamaki. Sa'an idan kuka je cikin bidiyo na, akwai wurare da dama. Kun gani, annabawan Allah sun tattara ubangidoji sun mai da shi guda ɗaya, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma bai wannan shi ne Allah ya bani. Na tattara ubangidoji gabaki ɗaya na mai da shi guda ɗaya, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ngani ko? Annabawan Allah sun tattara ubangidoji gabaki ɗaya sun mai da shi guda ɗaya, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ma Allah ya bani baiwa na tattara ubangidoji gabaki ɗaya na mai da shi guda ɗaya, shi ne Allah. Wannan kuma idan ka je cikin suratul Sad aya na 5 zuwa na 4, ya ce wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Yace wai kafirai suna wato suna mamaki cewa wannan, cewa an aiko manzo cikin su, tsakanin su. Suka ce to wannan haza sahirun kazzab, wato wannan mai sihiri ne kuma maƙaryaci. Annabi Muhammad kenan.
Daga nan sai aya sai ci gaba ce to aj'alu alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ya tattara ubangijojinsu gabaki ɗaya bai da shi guda ɗaya, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadha la shay'un, wannan ba al'ajabi ba ne. To shine wannan kuma bai wannan shine Allah sai ba ni ma na tattara duk wannan shine duk abin da annaba suka yi. Duk annabawa Allah gabaki ɗaya abin da suka yi kenan, sun tattara ubangijoji su gabaki ɗaya sun mai da shi guda ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Suleiman, Annabi Dawud, Annabi Ibrahim, duk suka tattara Ubangiji gabaki sun mai da shi guda ɗaya, shine Allah subhanahu. To wannan kuma baiwa shine Allah ya bani, ni ma na tattara Ubangiji su gabaki ɗaya na mai da shi guda ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan idan kuka je bidiyo na, cikin bidiyo na za ku kai shi na takwas, na bakwai da na takwas. Za a idan kuka je bidiyo na daga ga sunan wurare da dama hujjoji. To wannan kenan. Saboda haka ina ganin inda zan tsaya ke. Saboda haka ni manzo ne, bai yiwuwa ni manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare ku. Saboda haka ina ganin inda zan tsaya ke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saboda haka ku daina mamaki game da al'amarin.